To shine yaron nan ya zo, shine ice mun ya haɗu da yarinyan gidan nan, Sakina. Yana so jikan waje na fa.
Ai bata gaya min ba.
To kin ji. Kin san shi ai.
Wai wane ne mai son nata?
Ahmadu ɗan gidan Malam Ahmadu mai aiki a Abuja. Jika na.
To, na ji. Na ji. Ha, ba shekaran jiya ya zo ba?
Ai ya shekaran jiya iso.
Gogo.
Na'am.
Ladidi suka haɗu da ita.
A'a, Sakina ya ce Sakina.
Yanzu zan gaya wa malam.
To.
Tunda kin ga ba a bashi dama kai tsaye ya zo gurin ta su taɗi ba.
A dama.
Sai mahaifinta ya sani.
Dama.
Idan ya ba da dama ya ce ta zo, ya zo to. Tunda kin ga ko a ka'idar musulunci ba a yadda mai neman auren yarka ya zo kai tsaye su fara ganawa.
Haka ne.
Sai mahaifi ya sa baki.
Haka ne.
To tunda duk abin gida ne, zan gaya mai abin da duk ya ce za ki ga na zo na sanar da.
Da kyau, da kyau. Kai na yi farin ciki, ai da na same ki sai na ji daɗi.
Allah.
Na san na kama dahir. Ai na kama dahir. Ai na kama dahir.
Gabo da ɗan goro.
A'a, ba komai. Ba komai wallahi.
Miƙa miki goron
A'a, ba komai. Ai tun da dai na ganki alhamdulillah. Ai an gode. Madalla. Allah ya tabbatar da alheri.
Gaida gida.
Madalla. Allah ya tabbatar, Allah ya To madalla.
Sai na zo karɓar ku. Sai na zo karɓar ku. Ki gaida gida. Goron me zan baki? Kin wani ɗebo jiki. Wai har ya gani yana so. To ko amin ni ba zan amsa ba. Kuma za ki ga can.
Iya har yanzu ban ji wata magana akan wannan abu. Ga shi lokaci yana tafiya ni ma kuma.
Ni ma abun ya bani mamaki. Ni ma da na ji shiru, na ji shiru, sauraro nake, amma tun da abun ya zama haka, gara in je in samu mahaifin wannan yarinya. A'a. Shine na ce bari in biyo sawu tun da mun ji shiru. In zo in ji ko yaya muka ji shiru.
To ai ni wannan magana kwata-kwata wallahi tallahi iya ban san ta.
Baka san da ita ba? Baka ji ba?
In ban da yanzu da ke gaya mu.
A
Ban san abin da ake ciki.
to alhamdulillah, to alheri ne. Wato jikan nan na Ahmadu dan wajen malam. To shine ya zo daga Abuja. Allah ya haɗa su da yarinyan wajenka, Sakina. Ya ce shi fa ba wanda Allah ya haɗa sai Sakina. Yana son ta. Yana son ta ƙwarai da gaske. Ya ce in zo ni gidan in zo in tabbatar ko da aure ko babu, in babu to shi fa ina so. Kaji yadda aka yi. Na zo na iske matarka. Na shaida mata. Na tambaye ta, ta yi miji? Ta ce a'a. Na ce to gashi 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 abin da ake ciki. Jika na na san. Sai ta ce ai za ta shaida maka.
To ni wallahi tallahi ba ta kai.
To.
Kuma dai ita sha'anin yarinya ne da ba ta jin magana. Allah ya shirya ta, ban san irin shirin da Allah ya mata. Amma wannan abin da ake kiransa shigowa gida kenan ta bayan gida. Yaushe ni ina uban yarinya da haife ta. Za a nemi aurenta amma a ce ba za a zo wajena ba, kenan yarinya ba ta da wuki.
To ai da kai da ita duk ɗaya ne, ka san dama sha'anin mace sai na mace. Don haka muka je muka tambaya muka ji aka ce za a gaya maka za ka turo. To shi sa muka ji shiru. Ashe ba ka da labari.
Inda ta sanar da ni tunda abin da namu duk ɗaya ne.
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To ni ba da wata matsala da sai in zo in same ki ba sai kin zo da kai.
Allah sarki.
Amma wallahi tallahi ni ba ta gaya ba.
Ikon Allah.
Amma yanzu abin da nake gani. Ya.
Na'am.
A yi haƙuri, wannan abu duk ba zai gagara ba.
To da kyau.
Saboda dai harkar gaba ɗaya ko na ce mai na.
Sosai, sosai, sosai.
Ko ba haka ba eh babu wata matsala ba.
Kai na ji daɗi.
Eh kuma da kin turo ma kike in zo ai sai in zo ba sai kin
Allah, a ba, ai mu muke nema, ai mu muke nema.
eh
Madalla, na gode.
eh to ai sai ki koma.
Ina ta Allah Allah na ce ka zo in tafi gurin sauka karatun nan. Ka ga na shirya ni kai nake jira.
Dama ina son za mu yi magana da ke.
To.
Iya. Kin tuna iya?
Iya.
Eh.
Wace iya?
Iya kakar Yaro da yake son in bashi auren Sakina. Kin tuna?
To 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 la ila illallah. La hawla fi sha'atillahi. Malam, wallahi tallahi ta zo ta ban min sallahu in gaya maka. Kwata kwata na sha'afa. Kwata kwata Allah ya mantar da ni. Ka yi haƙuri wallahi tallahi. Ƙafa da ƙafa ta tako wallahi gidan nan. Muka zauna muka yi magana da ita ta ce in gaya maka. Kuma na ci alƙawarin duk yadda muka yi da kai zan je in gaya mata. Ashe kun haɗu.
Ga Allah da kata. Irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa a cikin gidan nan. Sun sha faruwa a cikin gidan nan, amma sai in daure abin in bashi a cikin gidan. Amma yanzu saboda girman Allah sai a ce mantuwarki ba za ta tashi ba, ki yi mantuwar nan akan ki ba. Ki yi mantuwar nan akai na ba. Ba ki yi mantuwar nan akan yadda ta haife ki ba. Sai dai mantuwa ta tashi akan Sakina, kuma mantuwar ma akan abin da ya shafi aurenta.
Haba malam. Yanzu dan tsaban nuna kokon asali ita Sakinar daban ne? Ko ka taɓa ganin na nuna mata wani abu na bambanci? Ita ma 'yata ce, kuma abin alheri ne sai na fi kowa munna ni a gidan nan. Wallahi tallahi, kuma ka tuna fa ƙwaƙwalwa ce Allah ne ya yi ta ya lamun cewa bawa ita. Kuma shi yake sarrafa kayansa. Tunda kwakwalwar nan tawa ce, Allah ne ya yi min ita ba daga cana aka yi min ita ba. Ni wallahi na sha'afa.
To haka dai ke idan magana ta tashi zan faɗi gaskiya ko zan miki faɗa sai ki fi ni da surutu.
Ni dai na manta an ka yarda to Allah ya sani. Wallahi wallahi billahi azim na manta. Tunda kun haɗu na san duk kun yi maganganu.
To shikenan. Eh, to amma abin da muke so da ke, na yarda da ke wannan magana kin manta. A ina son gaya miki cewa ya kowace irin ya ce, kowace irin ya ce, kowace irin mata ce ita, ba ta da wata kima, ba ta da wani mutunci idan ba ɗakin mijinta ba, daga can kuma sai kabarinta. To yanzu dai na yanke magana, su fito neman auren yarinyar nan ko da watan babban sallan nan ne, yanzu zan ba su aure. Ke ko babu akai watan babban sallah ba zan ba su.
Aura? Sakinan nawa take da zaka ce zaka yi mata aure malam? Kai kaɗai ka je ka ari bakin mu gabaki ɗaya ka ci mana albasa? Ba a gaya wa baba ba, ba a gaya wa kawu ba. Nan ba kai shawara da ni ba a matsayina na mariƙiyarta, uwarta. Kuma dole ai ina da alhaki akan haka, dole in ka yanke hukunci ka ɗauki haƙƙi. Kuma ma banda abin malam, abin gargajiya ka sani. Sai a zage ka ai maka gori, a ce ka gaji da ƴar neman kai kake da ita kana so ka kau da ita.
Ni ba ƙauye, amma ba ba ƙauye fitik ba. Sannan kuma ni jahili ne, ba ni da ilimi, amma ba jahili ba ƙirƙirin ba.
Ni fa ba zagin ka nai ba, ni ban zage ka na fake na ce maka ba ƙauye ba ne. Ka yi haƙuri. Ni magana ce ka san halin bakina. Sai kalma ta fito ta fita ni kwatance ne maka.
To yanzu dai muna magana da ta wuce. Na yanke hukuncin zan ba su auren wannan yaro.
Sai ka ce ƴar gwauro? Kamar baka da kowa malam baka da dangi. In ne magana sai ka ce wani abu ne daban na zubo da shi.
Ah, kan ki ake ji, kan ki ake ji.
Ina Sakina ina magana auren wuri. Ɗan ɗari da kwaban da nake ɗora mata shi kenan an yanke min an min bakin ciki. Magana aure? Ina ma laifi a jira ƴan uwarta ta samu sai a haɗa su a auren. So ake a sa na a surutu a gari a ƙauyen nan a sa na a kiɗa da waƙa? To zan ga yadda za a yi. Ina nan ina jira, ina madakata, ina jira. Na ga yadda za a yi. Wato malam dai dole ya dage sai an yi bikin yarinyar nan ko? Ladidi ba ta samu miji ba. A aurar da wannan, a ban min ya a ƙasa tana garari a gari. Ai ni in a san raina ne na fi so kullum a ce mata daga wuya sai wuya. Amma yanzu a ce mata daga wuya sai daɗi, ta fita daga gidan wuya, ta koma gidan jin daɗi, ina raye. Ashe ma kenan ban ma cimma burina ba. Wallahi matuƙar ina raye, matuƙar ina da rai, wallahi wallahi ba za ta cimma burinta na rayuwa ba. Kuma ba za ta taɓa ganin ci gaba a rayuwarta ba. Ba ita ba ci gaba sai dai ta ga Ladi tana ci gaba, amma ita da ci gaba sai dai ta ga ana yi. Ba Zai yiwu ba. Ina wannan bacin rai ai da yawa yake. In ma na yi sakaci aka yi auren nan ma, to ni ina ma dalili ma har zan ma bari ai auren nan. Na wace tsiya ma zan bari ai auren nan? Banda duk wani kulumboto da ake na sani. Ina da adanannun kuɗi a banki na adashi, me ya amfanin tari? In dai ruwa yana maganin dauɗa to zan yi.
Ba na son jin wata magana a gare ki, ni da kawai ki nemi mun ƴata. Duk magana za ki gaya min magana banza ce. Ko kuma wata magana da an taɓa gaya min mara amfani. Abin da nake nema a wajen ki kawai ki fito min da ƴata tana ina.
To ka jiƙa ta zan yi malam a gaba in sha? Jiƙa ta zan yi a ruwan in sha? Ko kuma me zan yi da ita? Ni ka neme ta kuma iya fargaba ka sa ni tashin hankali. Tun jiya ka dame ni, tun ina maka kama kama na fito magana ta gaskiya na gaya maka ni ban san inda take ba. Ya kuma kake so da ni in dai ba da wata ba kuma kake so ka sauƙi? Kamar wannan yarinya har sai ma ka yi cigiyarta shekarar ta nawa? Ai duk yadda ka nema ka rasa, in ka neme ta baka ganta ba tana gidan dalin ta kai kanta. Sai ka je kai cigiya gidan rediyo, a je binni a ba da cigiyarta a rediyo.
Abin da zan gaya miki, ki ji tsoron Allah. Ki yi tanadin wanda za ki tsaya a gaban zatin Allah tambayar da zai miki akan irin abin da ke wani. Wallahi Allah ya tanadi abin da muke zata ba na azaba.
Salamun kaulin mun rabu rahim malam. Ka kai mun mugun baki akan yarka. Insha Allah zan gama da duniya ta lafiya. Yarinya kamar wannan dai ba turke zan mata in ce ta zauna ba. Tunda ta fara tsalle-tsallenta idan ta ya buɗe. Ta fara karɓar taro sisi gurin magabata samari. Saboda haka ku tunda ta sa kafarta ta fita ai ba zan ce mata dawo ba.
To albishirinki.
Goro.
In Allah ya yarda da alfarman Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da albarkacin azumin nan da nake yi a tare da ni. In Allah ya yarda abin da kike zaton zaki gani akan yata na takiji ba zaki gani ba. In Allah da duk inda yata ta shiga za ta dawo lafiya kalau.
Har takidi nake shirya a kanta. Wani takidi zan shirya a kanta? Yadda haka katuwar budurwa zan dame miya. Turke zan mata kenan ga kafata ga tata ko kuma in mana sasari. Tana can ta shiga duniya, ita ta san inda ta tafi. Sai ka bincika ta ko gidan gala ko gidan ya sunan gidan can gidan dambe.
Ladidi, kamar yadda na miki bayani, gaskiyar magana ina son ki ne kuma so na haƙiƙa, ma'ana so na gaske. Kuma maganar gaskiya da aure nake son ki fa ba da wasa ba. Amma fa ba zan miki dole ba, idan har kin amince shikenan.
Ai mutum ba zai ƙi mutum ba, amma ka san kuma yana buƙatar nazari ko?
Haka ne Ladidi, ni dai babban abin da nake buƙata daga gare ki shine amincewarki. Idan har na samu wannan, alhamdulillah.
Kada ka damu. Ni dai so nake kaɗan bani lokaci kaɗan saboda in shawara da zuciyata.
Shikenan Ladidi, na baki lokaci daga nan zuwa wani ɗan takaitaccen lokaci ki je ki shawara, kuma Allah ya sa shawara ta ki ta zamo mai amfani.
To shikenan ba komai, yanzu zan ƙarasa gida saboda ka ga yanzu yamma ta yi kar a zo a neme ni ko?
Eh kuma haka ne. To ba damuwa na raka ki.
To shikenan.
Ladidi kenan. Ina fatan dai shawarar da kika ce za ki shawarta a kaina ta zamto mai alkhairi.
Haka ne, na shawarta kuma ta zama mai alkhairi tun daga shi na fito na same ka.
Haka ne?
Haka ne mana.
Kin san dama Hausawa na cewa ka so mai son ka, sannan kuma an ce zama da masoyi.
Amma fa Hausawa suna cewa zama da masoyi daɗi amma in an yi dace da na kirki.
Wannan dai mai kirkin ne. Ladidi Ladidi kenan. To Allah zai tabbatar mana da wannan al'amari.
To Allah ya sa.
To shi kenan. Ina ganin tunda ana rana ni zan koma gona, ke kuma sai ki koma cikin gida ko?
To ba komai, na gode. Sai ka dawo.
Dawo? Ya na ga kina ta fara'a.
Dama albishin na zo miki da shi.
To.
Sallau ne ya ce zai turo magabatansa a zo a yi gaisuwan aure.
Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ya cika min burina. Daman na ce in Allah yadda sai kin riga wancan aure. Waccan da ba a faɗa sunanta, insha Allah sai ta raka ki ɗakin ki. Gashi kuwa. To ki ja bakin ki ki shiru. Kin san harkar mu ta kulle-kullen magana. Ki gaya mai in ya zo da daddare kawai ya turo maza. Ba ma sai an turo mata ba yawon zance in. Ya turo maza su zauna su gana da malam. A sa rana a takaitaccen lokaci. Me nake jira? Ɗan ɗari da kwabo dai yadda Samira dai ɗauko tasa duk mun tanada suna ƙarƙashin gado. Allah ya yanke.
Yawwa, wai ina Sakina take kwana biyu ne ban ganta ba.
Ina ruwanki da ita? Me ya miki zafi?
Amma ai ba batun ina ruwana ba, 'yar uwata ce fa. Kuma ya kamata tunda ban ganta kwana biyu ba in tambaya.
Lokacin da za ta tafi ta tambaye ki kina da saƙo? Za ta yi tafiya ki bata saƙon aiki ko ta tambaye ki? Me ya miki zafi? Ki yi harkar gaban ki ragowa ki bawa Ubangiji. Kin ji na gaya miki. Ki je ki ɗauki ɗumamen tuwon ki ci. Kar ki sake ki furta wannan zance. Sai magana ta yi ƙwari. Tukunna. Sai magana ta kankama. Yawwa, dan abin alheri yanzu kiwonsa kake ka adana. Ba a furtawa. Magana ta ƙare. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Yanzu saboda ke baki da hankali, baki da tunani, wauta ta yi miki yawa aka. Ina cikin wannan halin na batan Sakina, amma ki zo ki sha gaba na kice za a yi taron ɗaurin aure a ƙofar gida.
Haba malam, Allah ya yi maka rufin asirin yemin yau ka samu ma mai son ƴarka ai ba ƙaramar sutura ba ce. ‘Ya'yan sun kai 16 17 a gabanmu, duk lokacin da suka gifta gabanmu sai ya tsitsinke ya faɗi. Allah ya fito mata da mijin kuma yanzu ka tsiro da wani abu.
Kuma abin da nake ta gaya miki, ina saurara miki ne saboda ni dattijo ba zan yi dinga faɗa da matata a cikin gida ba, amma wallahi in kika takura na zan biyo miki ta inda baki zato.
Daga yau ka canja min suna ka sa min bebi. Karanta ba ni na yadda na ɗauka. Amma in Allah ya da aure kama an yi an gama. Wannan abu ne ka zo min da hiyana da yaudara da cuta da kinaya a dukunkule. Kuma dole in fito filin in gaya maka. Hassada ce da bakin ciki saboda Allah ya taimaki ‘yata ya yanke mata.
Ni kike gaya wannan magana sai?
Ƙwarai kuwa ba malam ba ne? Kai nake gayawa. Wa zan gayawa, me zan ɓoye maka? Abin da yake raina yau in fito maka shi fili. Waccan ta riga ta shiga duniya tana gidan daɗin. Wannan kuma ta tsaya a tsakanin mu, Allah ya yanke mata ta samu mijin aure, ta yi mu kau da ita mu samu kwanciyar hankali. Ka ce hadisi ne da zaka ce sai an wata fara aure sannan za a yi wa ƙanwarta. Yarinyar sa'o'i na duk yaran sun zama kanmu ɗaya. Yanzu ya za a yi ma malam ma haka ce wai ni kai dattijo, ina dattijantaka a nan? Allah ya rufa maka asiri ya ba wa ‘yarka miji. Ya yi maka sutura. A shafa fatiya abin da Allah ya hore maka ita. Sai ka ce sai mun jira wai ana cikin wani hali, ita ta san ma halin da kake ciki?
Na haɗe wannan. Amma tun da kin isa da kanki, ke kina ganin kin isa. To dan Allah dan annabi ki zama waliyar ta, ki fito ƙofar gida ki zauna a ɗaura mata. Ki ɗaura mata aure, amma ba daidai.
Ana wallahi uba har da namijin biza. Har da na kuɗi ma har na haya ana yi. Kuma in Allah ya yarda ‘yata za ta yi aure, ba za ta zauna ta bi gari da garara ba. Ana kallon ta ‘yata shiga 16 17 a ƙauyen nan ana mana surutu, Allah ya taimake mu ya bata miji. Sannan ka ce wai sai an ganta waccan tana can tana yawon budikere, tana can tana yawon kwankwan tukwan ta bi gayis.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.